'Yan sanda da tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri kacokan wanda ike kawo muku irin hirarraki da gwagwarmaya tare da nasarori da ake cimmawa waɗanda jami'an rundunar 'yan sanda suke yi a fannoninsu daban-daban. Wannan shiri yau rundunar 'yan sandan da muke ciki muna ta jihar Bauchi, wadda ɗaya daga cikin tsoffin rundunonin 'yan sanda ne waɗanda suka daɗe suna kare lafiya, dukiyoyi da kuma al'amuran al'umma a koda yaushe. Sunana Aminu Sharif, kuma ni ne zan gabatar da shirin. Ku biyo mu a cikin shirin domin mu ga yadda al'amuran za su kasance.
Attention! Shoulder arms! Commissioner salute! Present arms! Shoulder arms!
Shi Inspector General of Police ya yi shekara da rabi yanzu nan ya launching magana community policing. Mu a yankin Bauchi mun kafa kwamiti. Kowa ya san cewa bayan da za ka yi aiki dan sanda, duk abubuwa sace-sace da su sauran ya reduce.
Masu kallo, a yanzu muna babbar rundunar shalkwatar 'yan sanda ta jihar Bauchi, wadda aka kirkire ta tun 1976, kuma ita wannan runduna Peter A. John shine wanda ya kasance jagora na farko da ya jagoranci ita wannan runduna. A halin yanzu kwamishinan 'yan sanda Philip F. Maku, wanda ya kasance na 40, shine yake jagorantar wannan runduna ta 'yan sanda. Wannan shiri zai tattauna da shi domin jin irin ɗimbin nasarorin da ya cimma a lokacin da yake wannan runduna ita wannan 'yan sanda ta jihar Bauchi.
Sannu da zuwa gida.
Yauwa.
Ni ne Inspector Caleb Jericho, Escort Commander na Philip Maku, Commissioner 'yan sanda na Bauchi State Command. Kana so ka gan shi, akwai wani damuwa ne?
Kwarai da gaske, Inspector Jericho, ina buƙatar ganin shi.
To, sannu da zuwa.
Yauwa, na gode.
Eh, to zo mu je in kai ka.
So, bismillah.
In mutane anguwa ba su yi taimako ba, ba inda za dan sanda don yana da bindiga zai iya yi wani aiki da yawa. Amma da tare da haɗa kai mutane anguwa ya taimake mu ƙwarai. In fact, akwai wani lokaci akwai labari da mutane Damba su yi mana karya cewa police sun sa robbery, amma mutanen gari da sun haɗa kai mu kama barayi. Yanzu suna kurkuku. Mun riga mun caji nasu zuwa court, kuma ba da yarda tun da sun confessing cewa sun commit wannan crime. Wannan don haɗa kai ne, da ba tare da haɗa kai ba da ba za mu kama su ba. Ba inda wani zai yi aiki ba tare da community police. An ce kafin ka to win a war, sai da mutum gari. Apart from committee da mun kafa, kowane anguwa suna da committee na security. Muna da joint operation da wasu masu tsaro kamar su soja, DSS and civil defense.
Gwamna ya yarda mun kafa ana joint operation, yana taimake mu ƙwarai. Kidnapping da robbery ya reduce. Yanzu mu identifying more than 40 points kewaye kasan, especially maganan highway da su robbery ciki-ciki. Kowa ya san abin da suna yi yanzu na kidnapper suke yi. In sun kama mutane sai su kai su cikin forest ko kuma wani tudu. Amma duk mu yanzu mun kafa, muna da joint operation a Bauchi, 40 points. Yan sanda da su sauran jama'ai kamar soja da DSS mun post nasu zuwa wuri. Tun lokacin abubuwa da yawa ya reduce. Intelligence driven program, kai ma ka is part of community policing. That is, how do you, ya zaka ya, how do you get intelligent? It is through the cooperation of members of the public, and you collect data. Yanzu na muna da online, an kafa online yanzu nan da ya kamata in ka je police station za a recording complaint naka ka yi. Kuma mutane suna hada kai. Muna da equipment yanzu nan shi Inspector General Police ya saya, muna kai muna deploy nasu coding system da su sauransu. All those ones are part of the economy intelligence gathering. Yanzu an planning su mutane SIB, in kun san cewa yanzu na an kafa yanzu na shi bureau SIB yanzu na ya zama full fledged department yanzu nan wanda ya kamata a driven, because wannan intelligence, you cannot succeed without the community. Even if you have all the gadgets, the community must be forefront in reducing crimes to the barest minimum. Most of the areas don't have either GSM or other services they are reaching. But community, in as much as human beings live in that particular place, you get that information. Intelligence is a very expensive venture, especially when you are using air, like cloud. For you to get such information, you have to use cloud, especially where there is no services. And you know it's a very expensive project. And kowa ya san problem namu a yanzu nan, resources namu is down. Ga COVID-19 have reduced so many things. Economy is a little bit down as a result. But however, the IG, with the cooperation of members of the public and su gwamnati, were always on top of the gear. Abinda na kira mutane Bauchi, a hada kai da yan sanda, a hada kai, kar a ɓoye wani wanda yana da nufi ya bata gari. Kada wani, ko yaronka ne, ko matanka ne, ko abokinka ne, yana yi abu wanda zai bata gari, su zo su ba police information sura su arrest nasu. That wannan zai taimake ku. Kowa da yawa ana hada kai. That is why mu ba mu samu wani matsala ba, mu samu wani matsala da yawa ba. Youth, ina roke su wanda suna da wani halin mugunta su danna, kuma su hada kai da yan sanda da duk jama'a, so that society namu we will minimize crime to the barest minimum.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
To, Sajan Daɗi Sultan, muna godiya.
To, na gode.
Yawwa.
Allah ya sa ya dace.
Amin, amin. Amin. Masu kallo, yadda ta kasance tattaunawa mu da mai girma kwamishinan 'yan sanda Philip S. Maku kenan. Kun ji irin nasarori da ya cimma, musamman a ɓangaren ƙoƙarinsa na aiki da 'Yan sanda da al'umma, da kuma shirin nan na samar da bayanai na cikin sirri waɗanda za a amfani da fasahar zamani, haka zalika kuma da ƙoƙarin da suka cimma na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo. Yanzu za mu ƙarasa gurin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi domin jin irin ɗimbin nasarorin da kuma ƙididdigar abubuwan da aka cimma a cikin wannan ƙarƙashin lokaci, ƙarƙashin wannan jagorancin mai gayya mai aiki, mai girma Sufeto Janar na 'yan sanda Abubakar Adamu Muhammad NPM MNI. Ku biyo mu a cikin shirin.
Kamar yadda ka faɗa, Bauchi tana boda da state da yawa. Tana boda da Kaduna, Jigawa, Gombe, Taraba, Plateau and Yobe. So most of those states da suke boda da Bauchi, mukan samu influx ɗin waɗansu mutane ɓata gari. Sukan shigo mana ta wasu hanyoyi kamar su Lame, Lame Bura, kamar su Yuga, akan samu cases na kidnapping. With the advent of Operation Puff Adder, operation ne wanda aka ingantar da shi a ƙarƙashin Inspector General na 'yan sanda, muka samu joint collaboration tsakanin 'yan sanda da civil defense da sojoji. Within that joint collaboration da muka yi da su, we could be able to achieve so many things when it comes to the case of kidnapping. If you look at the rate of the case of kidnapping a Bauchi, ya ragu drastically. Zan iya ba da example, kamar lokacin sallan nan akwai wani ɗan garkuwan da aka yi da ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, Malam Ɗahiru Bauchi. Mun yi nasaran shi cafke wanda ya yi wannan kidnapping ɗin. Yanzu presently da nake magana yana wajenmu, muna faɗaɗa bincike, kuma an muka gama bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Then when it comes to issue of community policing, sometimes muna involving in community participation. Muna da members na PCRC, akwai committees wanda aka yi setting a cikin garin Bauchi, muna amfani da su angoyi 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 haka saboda mu cimma burinmu. Mu cimma burinmu ta wani hanya? Kaga dai ita harkan tsaro ba harka ne na mutum ɗaya ba, harka ne na al'umma. Al'umman nan su suke zama da ɓata garin nan, su suka san su, su suka san inda suke ɓuya. Mu a matsayinmu na 'yan sanda, idan ba a yi feeding ɗinmu da information ba, akwai wasu abubuwan da ba za mu iya sani ba. So wannan community policing da shi Inspector General of Police ya kaddamar ya taimaka sosai saboda an samu community participation. A cikin abubuwan da muka yi muka cimma nasara shine akwai wajajen da na irga maka da farko, na ce maka muna samun influx ɗin baƙi daga waɗansu wajaje, kamar irin wanda na gaya maka, kamar Lame Bura, kamar irin su Yuga, saboda suna da boda da Sambisa. So wasu ɓata gari sukan shigo wannan irin wannan wajajen. Mukan samu information daga mutanen da suke garin, sun ga wasu mutane, very strange people whom they don't know, da mashina, da bindigogi, da albarusai, haka dai suke shigowa. So muka samu wannan information ɗin, muna da reshenmu na anti-kidnapping. So mukan tura masu wannan information ɗin, su kuma they will swing into action and get the perpetrators of those acts arrested. Na farko zan ja wa mutanen Bauchi kunne kuma zan ja hankalinsu a bisa ga abubuwan da suke faruwa na rayuwa. Sometimes ago, jami'an tsaro sun fita aiki a wani anguwa a cikin garin Bauchi. Daga can dai aka ɗan samu matsala da yaran anguwa da jami'an tsaro. Mu jami'an tsaron nan ba rai biyu ne da mu ba, mu ma rai ɗaya ne da mu. Wani lokaci tsiraru sukan ɗauki dama, sukan ɗauki doka a hannunsu, Har ma sukan yi amfani da duwatsu su jefa 'yan sanda. Don Allah, in ka samu kanka a cikin irin masu yin irin wannan abin, kai ƙoƙari ka daina. Idan kuma baka daina ba, za mu bi lungu-lungu, kororo-kororo, mu nemo ka a duk inda kake, kuma mu gurfanar da kai gaban kotu. A bisa ga yadda muke yin aikinmu, you should be professional in conducting your duties. And as far as you are professional in conducting your duties, you don't have any problem. Then the second aspect I want to emphasize on is community led policing. No matter where you find yourself, it's an avenue, an opportunity for you to serve your nation. You serve your nation with diligence, dedication, and hard work.
Masu kallo, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance kenan da babban kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, DSP Wakil. Kun ji irin ɗimbin nasarorin da suka cimma cikin ƙanƙanin lokaci, sannan haka kun ji irin dabarun da suka yi wajen haɗa alaƙa kyakkyawa da al'umma domin tabbatar da kyakkyawan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu shirin zai ƙarasa zuwa filinmu na Taɓa Ka Lashe, inda za mu ji ƙididdigar adadi na alburusai da kuma bindigogi da kuma manyan makamai waɗanda wannan runduna ta yi nasarar cafkewa. Ku biyo mu a cikin shirin.
Ɗan sanda ɗauko bindiga, in ka iya neman duniya sai kai ta gidaje lahira. Ɗan sanda ɗauko bindiga. Zance nai sai mai kunnuwa, bana aiki yayi mana ayyuka, wannan magana dai an yi ta. Ɗan sanda ɗauko bindiga. Ga aiki gaba ga kuma ayyuka. Ɗan sanda ɗauko bindiga. Zamanin ka kakewa ayyuka. Ɗan sanda ɗauko bindiga. Kai Allah shi iya ma kajiya. Ɗan sanda ɗauko bindiga. Ka so ƙasa ku gama kuma lafiya. Ɗan sanda ɗauko bindiga, ka bar gidanku ana ma addu'a. Ɗan sanda ɗauko bindiga, ka zazzauna da mutane lafiya. Ɗan sanda ɗauko bindiga, a zagaya a tsare kuma.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taɓa Ka Lashe. Yau shirin namu yana hedikwatar 'yan sandan Bauchi, yadda za mu ji irin ƙididdigar da suka samu da kuma irin makaman da suka kama tare da Yaldam da Gloria. Ku biyo mu cikin shirin.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 55 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 35 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 15 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 35 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 35 cikin 100.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe. An ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 15. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Shikenan? Masu kallo, to kun ji irin nasarorin da hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu. Ta samu barayi da dama da kuma bindigogi da masu sata shanu, har ma da su kidnapping. Ni Aisha Muhammad nake cewa mu sadu a wani shirin.
A jihar Bauchi dai, wajen sha'ani na shi garkuwa da mutane da satar mutane don saboda a karɓi kuɗin fansa, akwai wurare da dama wanda a nan ne wannan fitina ta fi addabar al'umma.
A na farko dai akwai Alkaleri Local Government, wanda wannan local government din wannan mutane saboda area din gurin, nature na wuri din, akwai duwatsu ne kuma da jejjina wanda suka hada da jejin Yankari. To suna da makafa da yawa a wurin. To saboda haka nan sai zama musu kaman wata mafaka ne a gare su, kuma suke yin wannan abun, amma kuma muna bin su daki-daki kuma muna samun nasara a kansu. Sai kuma yankin Ningi Local Government. Ningi Local Government ma sun samu wannan dama ne saboda akwai babban daji wanda ake ce masa dajin Lamabura, wanda a nan ma wannan dajin ya hada da Lamabura, ya hada har Jos, ya kuma tafi har wanda shine hada da jejin Zamfara. To daga nan sukan iya tafiya su shigo a ciki, su ɗauki mutane a cikin gari kuma su shiga wannan daji ɗin. To amma na wannan gwamnati da muke ciki ta ƙarfafa wannan ofis ɗin, ta ba mu dama wanda ta haɗa mana har damar mu yi aiki na JTF, Joint Task Force, wanda ya haɗa da soja na ƙasa da sojan sama da civil defense da kuma DSS, wanda muke jagoranci a ofis ɗin nan muna da wajen mutum 230. Akwai nasarori da muka samu. Daga farko dai farkon wannan shekara a Janairu da muke ciki, akwai mun kama mutane suspect kenan wanda muke zargin su, kuma mun yi gano abubuwan da suke tare da su, wato exhibit da muke kiranta a hukumance, wanda wayannan mutanen mun kama su ne a based on information da muka samu, mun same su a dajin shi Ningi da nake faɗa muku.
Musamman fannin aikinmu a explosive ordnance disposal ya shafi bincike da irin crimes da akan committing da ya shafi a explosives ba ka ba, sannan kuma iya tabbatar da cewa ainihin wanda suke da license na amfani da wannan kayakin sun bi ƙa'ida da gwamnati dama ta shirya domin a samu amfani da su.
Operation Puff Adder tun da aka ƙaddamar da shi a nan jihan yana taimakawa sosai ta wajen kama barayi da 'yan ta'adda masu yin garkuwa da mutane. A nan muna da AKU, muna da SAS, muna da RRS da MOPO. Mun raba su a gurare daban-daban. Mun raba su wajen gida 17 suna daji. Ko ina ana kai wannan ƙara, ana kai musu ƙaran kuma suna taimakawa suna kamo duk masu yin waɗannan abubuwan.
Wannan sabon tsari da aka kawo, wanda shi mai girma Inspector General of Police ya kawo, ya riga ya shimfiɗa shi, kuma kowane department suna da nasu gudumawa da za su bayar. Mu a nan sashen bincike mukan karɓi koke-koke daga divisions, wato kamar cases da aka kai can division, in ya fi ƙarfinsu ko kuma ya dogara ga girman case ɗin, akan kawo su nan. Wani sa'in kuma akan samu kamar ƙorafi daga wajen jama'a wanda ba su gamsu da wani yanda ake yin case a wani wuri ba, sukan kawo kuka a kwamishinan 'yan sanda ya kawo a bincike. Sannan kuma akan fita a duba yanda abubuwa ke gudana, a samu intelligence information yanda za a daƙile wasu abubuwa a hana su faruwa.
A zahiri maganan gaskiya, shi jagoranmu Inspector General of Police yana gaskiya ya taimaka ganin ya gudanar da welfare 'yan sanda yana tafiya a yadda ya kamata bisa ga abin da ya samu ya ga hukumar 'yan sanda. Babban makasudin zan yi commenting a kai shine maganan promotion. Promotion na junior ranks is very paramount, which a yanzu haka ma nake maka magana mun sake tura wasu.
Maganan kula da promotion ɗin yara da ma'aikata da kuma albashi yakan zuwa kan lokaci daidai.
San aikinmu a Special Protection Unit is to provide VIP escort da kuma guard duty to highly placed individuals da kuma expatriate workers da muke da su within the 12 base 12 wanda ya comprise na muku bayani, Bauchi, Yobe and Borno. So going to the issue of Operation Puff Adder and community policing, specifically I will zan fara magana akan shi community policing because that's one aspect that I felt I have very competence na yi magana akai, because part of my thesis, MSc, has been on community policing, and community policing to me is one of the best policies of which you try to bring in the community into trying to solve crimes that are community related.
Alal hakika, hukumar 'yan sanda ta jihar Bauchi da ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya, a wannan lokuta da muke ciki, za ga cewar suna ayyuka ƙwarai da gaske, kuma aikin da suke yi, mu waɗanda muke alaƙa da su da al'umma muna yaba musu, ba don komai ba saboda babu dare ba rana, a koda yaushe suna aikata abin da suke aikatawa, waɗanda suke kuma al'umma suna jin daɗinsa. In ka ga mutumin da ya nuna baya jin daɗinsa, to za ka samu mai aikata laifi ne ko mai goya bayan mai aikata laifi ne.
A gaskiya polisawa a Bauchi State suna ƙoƙari, kuma gaskiya su ma suna buƙatan a taimaka musu a gurare da dama, kamar a ƙara buɗe stations da dama, don Bauchi State tana da girma. A gaskiya muna buƙatan wasu wurare suna buƙatan su samu ko da outpost ne ko kuma ƙarin police station da kuma vehicle na aikinsu.
Jama'a duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yan sanda da tsaro na wannan mako. Kun ga irin namijin ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sanda Felix S. Maku ya yi a wannan runduna ta jihar Bauchi a ɓangarori da dama waɗanda suka shafi na kama ɓarayi, masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, masu shatar shanu da dai sauran ɓangarori da dama waɗanda suka jibanci ayyukan kare dukiyoyi da haƙƙoƙin al'umma. Duka bisa jagorancin mai gayya mai aiki, wato babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. Idan akwai shawara ko tambaya kan wannan shiri da aka gabatar a wannan mako ko wani, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sadarwar mu a Facebook, Twitter da Instagram a 'yan sanda da tsaro. Sannan kuma a madadin dukkanin kafatanin ma'aikatan nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Kar ku manta da cewa beli kyauta ne, kuma ɗan sanda dai abokin kowa ne. Masala.
Gaba dai zaki ka ba su tsoro malam. Masani na tsaro mai ba da horo malam. In ana ta maza ka fasa taro malam. A gasarari mai haɗa taro malam. Mai ake ta batu ne na ga taro malam. Madugun 'yan sanda ne ya turo malam.
Ashe aiki ya samu mai shi malam. Masu sanya gudu suke gudun shi malam. Na ce ƙirjin zaki wa zai tare shi malam. Dodon barayi masu jidar adashi.
Mu jama'a muna tare da su 'yan sanda da suke cikin mutane.
Duk wani abu da ya faru, a ɗauki hanyoyi na shari'a a yi maganin su.
Jihar Yobe Damaturu, gaskiya mun samu nasarar Operation Puff Adder.
Shi ɗan sanda mutum ne wanda yake wa al'umma aiki, aikin ba tasa bace.
A faɗakar da al'umma akan cewa sha'anin tsaro fa ta kowa da kowa ne, ba wai na 'yan sanda ne kaɗai ba ne ba. Ɗan sanda dai ya zamanto shi ɗaukansa aka yi aiki, amma aikin da yake a madadin al'umma yake aiki.
'Yan sanda da tsaro.